Kashi. ECOWAS dai har yanzu dai ta nuna ƙasar ta jamhuriyar Nijar har yanzu dai kamar 'ya'yan cikin ƙungiyar tata ne. Yayin da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da farko dai za dai ku je da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ware kuɗi har kimanin dalar Amurka dala miliyan 25 domin tabbatar da tsaro a jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da kuma Mali haɗi da Najeriya. Sai da kuma al'umma suna ganin hakan fa ECOWAS tana son ta yi hakan ne domin ƙara jawo rayukan Nijar da Mali da Burkina Faso su koma cikin ƙungiyar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta tallafa wa ƙasar ta Mali da gangan mai domin taimaka mata fannin makamashin wutar lantarki. A kuma zalika da in mu koma can ƙasar ta Najeriya, za dai ku ji kuma irin yadda 'yan bindiga suka aikata wani mummunar farmaki a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna a ƙasar ta Najeriya, inda suka kashe akalla sama da mutum 23. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, muna dai da 'yar tambaya a gare ku, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku ko Najeriya ko Mali ko Burkina Faso, musamman ma dai Nijar da Mali da Burkina Faso, shin kun yi farin ciki akan cewa ECOWAS za ta ware dalar Amurka miliyan 25 domin tallafawa Nijar da Mali da Burkina Faso a fannin ta'addanci da kuma kawo tsaro a yankin? Shin a naku tunanin kuna goyon bayan wannan tsarin? Shin kuna ganin ya dace da sojojin Nijar da na Mali da Burkina Faso su aminta da ƙungiyar ECOWAS ɗin domin karɓan wannan tayi na taimako da za su musu, ko kuma kawai kuna ganin tunda sun riga sun yi fatali da su, kawai gwara su ci gaba da fatali da su? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka wato ECOWAS ta dai bayyana kan cewa za ta tallafa wa jamhuriyar Nijar gurin fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma wato ECOWAS ta ware kuɗi dala miliyan 25 da zimmar yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. ECOWAS ta tsara kashe kuɗin ne a wannan shekara ta 2024, kamar yadda kwamishinan raya al'umma ta ECOWAS Farfesa Fatou Sarr ta bayyana a hedkwatar ƙungiyar da ke Abuja a yau Juma'a. Farfesa ta ce an ware miliyan 4 daga cikin kuɗin don ayyukan agaji, musamman ga mutanen da bala'o'i suka shafa a Nijar da Najeriya da kuma Mali da Burkina Faso. Hakan nan ECOWAS ta ware dala miliyan 1 da zimmar daidaita rayuwar mutanen da ta'addanci ya shafa kamar 'yan gudun hijira kuma waɗanda aka ji wa da kuma waɗanda aka ji wa rauni, in ji ta cikin rahoton kamfanin dillancin labarai na nan. Ta ƙara da cewa a shekara ta 2023 kaɗai ECOWAS ta ba da tallafi dala miliyan 12.6 ga mutane sama da miliyan 4 da ta'addanci ya shafa a yammacin Afirka. Haka zalika wannan karan ma dai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin tallafawa Najeriya da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma har yanzu dai ƙungiyar ta AES sun bayyana akan cewa har yanzu dai su fa ba 'ya'yan ƙungiyar cikin jam'iyyar ba 'ya'yan ƙungiyar ta ECOWAS ba ne, amma sai dai ta kuma ECOWAS har yanzu dai tana ganin Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin 'ya'ya na cikin ƙungiyar nata, wanda ta ce cewa tabbas ya zama dole a taimaka kuma kazalika a ba su duk wani tallafi da za a iya warewa. Sai dai kuma masu sharhi a wasu bangarori da dama gani suke fa kawai ƙungiyar ECOWAS tana aiwatar da hakan ne domin ta ƙara jan ra'ayin ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso domin su dawo cikin ƙungiyar tasu bayan ficewa da ƙasashen guda uku suka yi nan take daga cikin ƙungiyar, wanda ƙungiyar ta kira hakan a bisa saba doka da kuma saba ka'ida na cikin ƙungiya. A ƙungiyar ta bayyana kan cewa ba haka ake fita daga cikin kungiyoyi ba. A shari dai wasu na ganin cewa tabbas wannan abin da ECOWAS din za ta yi wa Nijar da Mali da Burkina Faso hakan zai ƙara tallafa wa innan yankuna, musamman ma a fannin da suke fama da tsaro. Sai dai kuma wasu har yanzu fa wasu sun fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa kawai dai ECOWAS borin kunya ne saboda ba ta so Nijar ta fice daga cikin su da kuma ECOWAS da Mali, saboda tabbas ficewan wannan ƙasashe guda uku ba ƙaramin cikas ba ne da koma baya. Hakan ne dai sa suke yunkurin tallafawa. Sai da kuma ƙungiyar ECOWAS ta bayyana akan cewa duk wasu ƙasashen da suke Afirka ta yamma suna ƙarƙashin ta ne, kuma kasalika haƙƙi ne ya rataye a wuyanta domin ta kare ƙasa da kuma al'ummar da ke cikin ƙasa. In kuma ba koma jamhuriyar Nijar ɗin, inda Nijar za ta baiwa Mali litar man dizal miliyan 150 Don farfaɗo da lantarkin ƙasar ta Mali, gwamnatin sojan Nijar ta ƙulla wata yarjejeniya da makwabciyarta Mali wacce za ta bayar da damar shigarwa ƙasar ta yammacin Afirka da litan man diesel miliyan 150 don tayar da komadar tashar samar da lantarkin ƙasar da ke fuskantar koma baya. Fadar gwamnatin sojin Mali da kanta ta sanar da shirin karɓar man diesel lita miliyan 150 daga makwabciyarta Nijar, ƙasashen da dukkaninsu ke ƙarƙashin mulkin soji suka kuma fuskanci tarihin takunkumai. Akalla mutane miliyan 11 ne da ke wakiltar kusan rabin al'ummar ƙasar ne ke cikin matsanancin duhu sakamakon katsewar lantarki tun bayan juyin mulkin sojoji a ƙasar ta Mali a shekara ta 2020, wanda dai har yanzu dai akalla sama da mutum miliyan 14 ne, miliyan 11 ne dai kusan rabin al'ummar ƙasar suke cikin duhu tun bayan kifar da gwamnati da aka datse musu wutar lantarki, wanda har kawo yanzu dai ba a maidawa ƙasar da wutar lantarki ba. Hakan ne dai sa Nijar ta ce cewa za ta taimaka wa ƙasar da litan man diesel 1,000, da litan man diesel miliyan 150 domin farfaɗo da wutar lantarkin ƙasar ta Mali. Mali wadda ke fuskantar kamfar man fetur da na diesel za ta yi amfani da damar man da Nijar za ta fara fitarwa don wadatar jama'ar ta, daidai lokacin da alaka tsakanin ƙasashen biyu ke ci gaba da ƙara ƙarfi tun bayan mayar da su saniyar ware da aka yi a ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda hakan yasa suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen na Mali da Nijar, waɗanda dukkanin su ke ƙarƙashin mulkin soji, sun haɗa kansu ne da makwabciyarsu Burkina Faso a ƙoƙarin magance matsalolin tsaro da tattalin arziki da suka yi musu katutu. Nijar na gab da fara cin kasuwar ɗanyen manta, inda ko a farkon makon nan ta karɓi tsabar kuɗi dala miliyan 400 daga kamfanin makamashi na China a matsayin wani ɓangare na cinikin ɗanyen man da za ta sayarwa a ƙasar. Inda kuma al'umma suna ganin cewa tabbas Nijar za ta yi wani gagarumin zama abin kwatance a ƙasashen yammacin Afirka. Kuma kazalika duk wanda suke tunanin cewa juyin mulkin da aka yi a Afirka, wai juyin mulkin da aka yi a Nijar ba alkhairi ba, to su zuba ido su gani. Tabbas Brigadier Abdurrahman Tchiani bi iznillahi ta'ala zai bawa waɗanda suke ganin cewa ba zai iya ba kunya. Mun kuma mu garzaya mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda har yanzu dai ake ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutum akalla sama da 23 a harin Birnin Gwari. Al'ummar anguwar Tanko da ke karamar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna na cikin zaman zulumi da kuma zaman ɗaɗɗar da tashin hankali sakamakon kashe mutum 23 da 'yan bindiga suka yi. 'Yan bindiga da dama ne dai suka kai hari a ƙauyen a ranar Laraba, inda suka yi tarbin mai uwa da wabi, babu babba, babu yaro, babu tsoho, tare da yin awon gaba da wasu mazauna ƙauyen da dama. Gidan jaridar BBC ta tuntuɓi kantoman ƙaramar hukumar Birnin Gwari, Honorable Salisu Isa, inda ya ce barayin dajin sun harbe mutum 23, yayin da ɗayan kuma da harin ya rutsa da shi ya mutu nan take. Ya kuma ce wasu biyar da lamarin ya shafe su waɗanda suke akwai wasu guda biyar waɗanda suke a kwance a gadon asibiti, waɗanda har yanzu dai ake ci gaba da kula da lafiyarsu, waɗanda 'yan bindigan suka yi musu ta'adi. Tabbas dai karamar hukumar Birnin Gwari a ƙasar ta Najeriya tana fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda dai gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani suka bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar yankin jihar Kaduna. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya tana ci gaba da yin da Allah wadai da irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukan su babu baka da kuma matsawa al'umma, musamman ma waɗanda ba su ba su gani ba, irin yankin su Zamfara, Minna, Naija, Sokoto, Katsina da dai Kaduna da dai sauran wasu yankuna a arewacin ƙasar ta Najeriya. Har yanzu dai suna ci gaba ne da fuskantar matsalar taɓarɓarewar tsaro, yayin da dai ma har wasu ɓangarori na al'umma suka fara yin gudun hijira domin samun mafaka a jamhuriyar Nijar, sakamakon irin yadda 'yan bindiga sun ci zarafinsu, kuma kazalika sun rasa inda za su je su sa kansu ji sanyi. Wasu ma a ƙauyuka, musamman irin su Zamfara da jihar Kaduna, suna bayyana kan cewa a wasu yankuna ma 'yan bindiga su suke ba da umarni da kuma abin da suke so a aiwatar shi za a aiwatar dan dole.